Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban karatun littafin mai suna Yanayin Rayuwa, mallakar Mamin Yusuf Dabo. Alhaji Ibrahim ne ya shigo ɗakin da sallama, hularsa ya ajiye ɗan saman madubin mama yana kallon su. Hajiya Azima ta miƙe za ta fita. Hajiya, ya zaki fita? Ni ba zama zan yi ba. Sadakinta na kawo mata. Ungo Rauda, ga sadakinki 500,000 da makullin mota kyauta daga surukarki. Abba ya faɗa yana miƙa wa Rauda kuɗin da ki na mota. Ɗago ki karɓa mana, ya sake faɗa ganin bata ko motsa ba. Ni Abba ba zan karɓa ba, ta faɗa tana gyara kwanciyarta. Amshi mana, haka yake, sadakin naki ne. Hafsat, miƙa mata, Abba ya faɗa yana miƙa wa mama kuɗi da makullin. Ta karɓa ta bata, suka fita gaba ɗaya aka bar ta ita kaɗai. Yinin biki sosai aka zarce da shi a nan gidan mama, kowa cikin farin ciki da annashuwa har zuwa sanda za a tafi da amarya Abuja. Mutum 10 Alhaji Ibrahim ya ce sun isa miƙa ta gidanta, su ma don gobe za a yi ajo kamar yadda mama ta ce. Haka suke a danginsu, in suna biki sukan yi ajo. Ko cikin jirgi Rauda kuka take kamar ranta zai fita, tana kwance jikin Hajiya Azima har suka sauka a airport na Abuja. Manya-manyan motoci na alfarma Minista Sarki Abdullahi ya turo aka ɗauki amarya daga nan airport zuwa gidansa. Hajiya Azima, Anti Munubiya da Hajiya Salma da Sakina su suka shigar da ita wajen su Momi. Fuska sake Momi da Mama suka tari amarya inda aka ba su amanar ta, ana wasa da dariya. Momi ta bawa amarya turmin tsadaddiyar atamfa da ₦100,000. Anti Sakina ta karɓa, Hanifa ta musu jagora har sashin amarya da ya sha kyau ta ko'ina, ƙamshi ke tashi. Babban falo ne mai matuƙar girman gaske da ya sha manya-manyan kujeru set biyu, sai babban dining da ke ɗan can saman wani step, sai ƙofofi guda biyu da suke kallon juna gabas da yamma. Ta gabas ɗin Hajiya Azima wacce da ita suka zo ɗazu Junaid aka yi jere ta buɗe suka shiga. Nan ma wani falon da ya fi na farko haɗuwa, sai dai bai kai wancan girma ba. Manyan kujerun royal ne da labulaye masu kyau da suka zagaye ɗakin, wani sihirtaccen ƙamshi ke tashi. Ita dai Rauda na lulluɓe cikin mayafi, haka idanunta a rufe suke, bin Hajiya Azima kawai take duk inda ta ja hannunta, har zuwa inda ta ji Hajiya na faɗin, "Alhamdulillahi Rauda, kalli gabas ki sujjada ki gode wa Allah, yau ga ki a gidan Aliyu matsayin matarsa." Rauda ta yi kamar yadda ta ce, sannan ta zauna gefen gado. Sai da suka gyara ko ina sannan suka yi wa Rauda sallama da faɗin sai sun zo gobe da yamma. Gaba ɗaya suka tafi gidan Anti Munubiya, a can daman za su sauka, sai gobe za su tawo wajen Aju. Aliyu shi daman tun rana ya biyo su Daɗi da suka je Kano ɗaurin aure. Akan idonsa aka shigo da Rauda gidan, yana ɗakinsa yana leƙe ta windo har sanda suka fito a gidan yana kallo. Ajiyar zuciya ya kira lambar Jalila. "Assalamu alaikum Jalila," ta faɗa sanda ta ɗaga kira. "Jalila, ku je ku taya Rauda zama, zan fita." "Ai muna tare ni da Jarida, Aisha da Rufaida." "Yau wato ku zauna har na dawo." "Ai daman ba inda zamu sai an zo an sayi bakin amarya," Jarida ta faɗa ƙasa-ƙasa. Basu san ya jiyo su ba, yana jin sanda suka yi dariya gaba ɗaya. Saurin katse kiran yayi, ya shiga yayi wanka, sannan ya fito ya shirya cikin farin boil, takalmi, agogo har da hula duka farare. Ya sanya ta kafar baya da ba mutane sosai ya bi ya fita daga gidan a motar Momi. Wani waje ya je ya siyo lafiyayyiyar gasasshiyar kaza, zallar tsoka da ta ji kayan haɗi, sai tashin ƙamshi da turare take. Sanda ya dawo gida 10 saura, gidan yayi shiru. Ya shiga ɗakinsa ya ɗauko lemo da sassanyen yogurt, sannan ya shiga sabon ɓangaren da aka gina masa a cikin gidan. Shiru yayi babban falon yana kallon ƙofar yamma, yana tunanin nan ne ɓangaren Anisa nan gaba. Jiki sanye ya shiga wajen su Jalila da sallama a bakinsa. Suna ganin shigowarsa duka suka miƙe za su fita suna tsokanarsa, "Ango, ango." Haɗe rai yayi kamar bai taɓa dariya ba. Su ma ganin ba fuska sai duka suka kama kansu suka fita suna kuskus da juna. Aliyu ya zauna gefen gadon kusa da Rauda, a hankali ya sa hannu ya ɗaga mayafin da ta sanya. "Diya, wai kukan nan har yanzu bai tsaya ba? Gaba ɗaya kin sa ni a damuwa Rauda, ko dai dole aka yi miki auren nan?" Bata ce komai ba, ta ci gaba da shishshekar kuka. Ya ɗaga hannunta ya sumbata. "A ƙarshe dai hannun nan yau ya zama mallaki na, ba a isa a hana ni taɓawa ba yanzu," ya faɗa yana kwanto da ita jikinsa. A hankali yake buga bayanta da hannunsa alamar lallashi. Tsawon lokaci suna a haka har ya samu ta yi shiru, sannan ya umarce ta su kai alwala tare, sannan suka yi raka'a biyu ta godiya ga Ubangiji. Ya jima yana musu addu'o'i kafin ya Kama kanta yayi addu'a, sannan ya miƙe ya fita kicin. Plate da cup ya ɗauko, ya tsiyaya mata yogurt a ɗaya cup, ɗayan kuma lemo. Buɗe bakin na shayar da ke yogurt, abin sha na farko a gidan Aliyu. Ta buɗe baki za ta yi magana, yayi saurin katse ta da "Bana son musu diya, buɗe kawai." Buɗe bakin ta kamar yadda ya ci, ya sa mata cup ɗin a baki, ta sha kusan rabi, kana ta kautar da kai. Bai ce mata komai ba, ya maida cup ɗin bakinsa a daidai inda ta sa nata bakin, ya shanye gaba ɗaya sauran. Gyara zaman sa nan kan kafet ɗin da ke gaban gado, ya dawo da Rauda kusa da shi sosai, jikinsa na gogar nata, ya fara bata nama kaɗan kaɗan tana ci, shi ma bata wani ci da yawa ba, ta ce ta ƙoshi. Bai takura mata ba, ya bar ta haka. "To saura ni, zo ni ma ki bani a baki," ya faɗa yana kallon fuskar ta. "No Aliyu, ba yau ba, bashi zan bi kenan." Kai ta ɗaga masa alamar i, sannan ta miƙe ta buɗe jakarta, ta ɗau brush da makilin, ta nufi ƙofar bathroom cikin ɗakin. Tana cikin wanke bakin ya shigo. Gaba ɗaya kunya ta kama ta, musamman da ta gansa daga shi sai singlet da boxer. Jikinta karkarwa ya fara lokacin da ta ji jikinta cikin jikinsa. "Aliyu, sake ni na gama." Bayan yana ɗan maida numfashi a hankali, ya lumshe idanu yana a haka har ta gama. Bai sani ba ta tsaya tana ƙare masa kallo, karab idanunsa cikin nata. Ta yi saurin waskewa za ta fice daga bayin. Cikin zafin nama ya riƙo ta suka fita tare. Juyi kawai take yi a gadon, so take ta tashi da canza kayan jikinta, amma tana jin kunyar Aliyu. Jinsa shiru kamar yayi bacci yasa ta miƙe a hankali ta sauka daga gadon, ta buɗe wardrobe, ta zaɓi rigar bacci doguwa mai duhu, ta yi saurin zugewa. Bayan ta cire kayan jikinta, tana ɗagowa suka yi ido huɗu da Aliyu da ya zuba mata idanu. Saurin haɗe jikinta ta yi ta tsugunna a wajen. "Zo ki kwanta, ni ba abin da na gani," ya faɗa yana juyawa ya gyara kwanciyarsa. Rauda ta jima a zaune a wajen kafin ta lallaɓa ta kwanta can ƙarshen gadon nesa da shi. Bata san sanda ya gangaro inda take ba, sai ji ce kawai ana mata raɗa a kunne. Kankame jikinta ta yi sosai jin yadda jikinta ke rawa sosai. "Saki jikinki da ni Rauda, wannan rawan jikin fa ni ba abin da zan miki yanzu. Na san a gajiye kike, gashi kin wuni kina kuka, a zan saki wani kukan ba. Kawai dai ina so yau jikina ya ji ɗumin jikinki, mu kwana waje ɗaya rungume da juna." Yana gama faɗar haka ya rungume ta gaba ɗaya, haka har barci ya gaba da su. Tsananin daɗin barcin ya sa har ba su san asuba ta yi ba, sai farkawa Aliyu ya ga 6 saura minti 4. "Ya Allah," ya faɗa yana ƙoƙarin saukowa daga gadon. Daidai sannan ita ma Rauda ta farka, tare suka yi sallah a nan ɗakin bayan kammala azkar na safiya. Rauda ta gaida Aliyu cikin girmamawa. Aliyu fita ya san zai sha faɗa wajen Daddy, bai je masallaci ba. Yana fitowa daga ɓangaren sa Daddy na shigowa gidan, alamu sun nuna sannan ya dawo daga masallacin. Gaida Daddyn yayi yana ƙasa da kai alamun kunya. "Yau dai na maka uzuri, ban ganka a masallaci ba, amma ka sake zan saɓa maka." "Insha Allah Daddy, ba zan sake ba. Yau ma na makara ne, sai gani na shidar har tayi." "Dole a yi ka makara, ka kwana a sabon gado." Aliyu bai ce komai ba sai ƙasa da ya kuma yi da kansa yana murmushi. Tare suka jera da Daddy zuwa cikin gidan. Tun a compound na gidan Aliyu ke gaisawa da baki. Gaba ɗaya cikin gidan a cike yake kamar ma ranar ne ɗaurin auren. Sai da ya gama da part ɗin Mommy sannan ya shiga na Mama. Kallo ɗaya ta masa ta ɗauke kai tana amsa gaisuwar sama-sama. "In ce dai baka manta da alƙawarin mu ba?" "Ban manta ba Mama. Daddy ya ce sai bayan watanni. Ni wata guda na ci kuma ba zan canza ba daga haka. Dan ma ka sani sai ka fara shirin haɗa lefen Anisa." "Mama, ni dai yanzu wallahi gaba ɗaya account ɗina yayi low, a ƙara min lokaci. Ka san Allah ko mutuwa na yi ban lamunce ka wuce nan da sati 4 baka auri Anisa ba." Aliyu bin mamaye da kallo sanda ta miƙe ta wuce sa ta fice daga bedroom ɗin nata. Hanifa da ke kwance gadon mama ta yayin nata da kallon tausayi. "Ka yi haƙuri yaya, ban san mai su Anisa suka yi wa mama ba take ƙaunar auren nan. Bata san wace Anisa ba, da bata yi gangancin ɗaura maka aure da ita ba." Kawai Aliyu ya ce ya fita daga ɗakin.
Aliyu bin mamaye da kallo sanda ta miƙe ta wuce sa ta fice daga bedroom ɗin nata. Hanifa da ke kwance gadon mama ta bi yayin nata da kallon tausayi. Jiki sanye ya koma ɓangaren sa ya samu Rauda har sannan tana saman dadduma, yana tozali da fuskar Rauda ya ji gaba ɗaya zuciyar.
Ta yi fari. Ya manta da damuwar da ya dawo da ita daga wajen mama. Kwantawa yi a gado, rabin jikinsa na kan gado yayin da ƙafafunsa ke zube a ƙasa. Ya yi fulo da hannayensa ya zuba wa rufin ɗakin idanu. Ya yi nisa a tunanin mafita wa auren Anisa har bai san sanda Rauda ta dawo ta kwanta ba. Ƙarar wayarsa ta dawo da shi daga duniyar tunanin da ya tafi. Gabansa har faɗuwa ya lokacin da ya ga sunan mama na yawo kan sikirin na wayar. Assalamu alaikum. Ko sallamar da ya bata amsa ba ta ce, ka zo ka je airport ka taho da baƙi na. Tana gama faɗar haka ta katse kiran, bata bashi damar ya ce komai ba. A gurguje ya wanka ya shirya cikin shadda blue mai haske. Ya kalli Rauda har sannan barci take, ya sumbace ta kawai ya fita daga ɗakin. A hanyarsa ta shiga sashin mama ya haɗu da Daddy. Ina kuma za ka da sassafen nan, na ga hannunka da mukullin mota? Mama ta ce na ɗebo baƙinta a airport. Kai Zubaida, Zubaida, na rasa mai ya hau kanta wannan kwanan nan. Tare da Daddy suka jera zuwa ciki. Mama sai da gabanta ya faɗi ganin Aliyu tare da Daddy. Aliyu ya fara magana. Mama, su wane ne zan ɗauko? Alhaji Sarki tsare ta yi da idanu yana jira ya ji amsar da za ta ba wa Aliyu. Su barista Zainab. Aliyu baya zai fice daga ɗakin ya ji Daddy ya ce, kai Aliyu dawo. Aliyu cak ya tsaya inda yake, shi bai juyo ba bai kuma ci gaba da tafiya ba. Saboda Allah Zubaida, ina drivers ɗin da suke gidan nan? Duk yawansu ba za ki aika kowa ba sai ango da jiya aka kai masa amarya. Za ki taso sa a wannan safiyar. Zubaida, Zubaida, ki kiyaye ni. Alhaji Sarki ransa ya kuma ɓaci ganin bata ce masa komai ba. Kai Aliyu, koma wajen amaryarka. Aliyu tsaye bai tafi ba, shi gaba ɗaya ma yanzu tsoron mama yake ji. Ka fita na ce, Alhaji Sarki ya faɗa a tsawace. Juyawa Aliyu yayi ya kalli mama, ta kau da kai gefe ya sa kai ya fita daga ɗakin. Kai tsaye airport ɗin ya tafi, ya san Hajiya Zainab ƙawan mama tun zamanin college, shi yasa bai sha wuyar ganin ta ba, ita da wasu mata guda biyu da bai gane su ba. Mai zan gani kai ta turo da safiyar nan ta taso ango, barista Zainab ta faɗa tana murmushi. Barka da zuwa mami, Aliyu ya faɗa yana karɓar trolley bag ta hannun barista Zainab. Shi ya buɗe musu bayan mota. Mata biyu suka shigo baya yayin da barista Zainab ta zauna nan mazaunin kusa da direba. Sayid ango, ka sha kamshi, ya taro? Jiya ba mu samu mun zo ba, muna Lagos mun je taron mata lauyoyi na ƙasa, fatan za a mana uzuri, yau ga mu mun zo. Aliyu murmushi kawai yayi ba tare da ya ce komai ba. Yana jin su mami na ta hira, shi dai bai ce cancel ba. Gaba ɗaya zuciyarsa na ga wajen su mama da Daddy. Sanda ya baro su ya ga alamar Daddy ya fusata, baya so a ce ta sanadiyansa a washe garin da aka kawo masa amarya a ce Daddy da mama sun samu saɓani. Har suka ƙarasa gidan baya tare da su mami, zuciyarsa na cikin gida. Gidan ba baƙonsu ba ne, gaba ɗaya sun saba zuwa, amma duk da haka Aliyu shi ya musu jagora har falon mama. Falon shiru ba kowa, hakan ya sa ya wuce bedroom ɗinta ya gaya mata ga baƙin ya kawo. Kwance ya same ta kan bed kamar mara lafiya. Mama, ga su na ɗauko su. Ɗagowa ta kalle sa ta miƙe zaune tsakiyar gadon har sannan idanunta a kansa. Can ta yi ƙasa da kanta ta ce, da gaske na takura maka Aliyu kamar yadda Daddy ya ce? Ka yi haƙuri, ta faɗa tana saukowa daga gadon. Mama, biki takura min ba, dole na ne idan kika ba da umarni na bi. Fata na kawai ki sa min albarka a auren nan nawa. Dan Allah mama, ya faɗa yana kama kafafunta. Allah ya maka albarka sai ta albarkaci aurenka ya baku zuri'a ɗaya ba. Amin amin mama, ya faɗa yana rungume ta ta baya tare da kwantar da kansa a bayan nata yana goge hawaye. Bai san mai Daddy ya yi wa mama, amma tabbas ko ma mai ya mata ya matuƙar sanyar mata da jiki. Rauda tara saura na safiya ta farka daga barcin safen da ya ɗauke ta. Ba shiri ta sauri faɗa bathroom ta haɗa ruwa mai ɗan ɗumi ta yi wanka da ruwan da ya sha turarurrukan wanka kala-kala ta fito. Sosai ta gyara kanta, ta tsara kwalliya, ta saka sabuwar atamfa ɗinkin riga da siket da ya zauna a jikinta das. Ɗauri ta mai kyau, ta kalli kanta a madubi ta ga ta matuƙar yin kyau. Barin turare ta yi wa kanta a ko'ina na jikinta. Zama ta yi ta ɗauki wayarta ta kunna data, saƙonni suka fara tururuwar shigowa. Amarya kin tashi ko mu taho da ruwan zafi? Murmushi Rauda ta yi sanda ta gama karanta saƙon Jalila. Haihuwa ne da za ku wani taho da ruwan zafi? Ni ras nake, yanzu ma na tashi daga barci, don Allah ki shigo gidan shiru ban san ina Aliyu ya je ba. Tana nan zaune suna chat da su Jalila da ta lura duk suna waje ɗaya. Aliyu ya shigo daga bakin ƙofa ya tsaya yana ƙare mata kallo. Sannu da zuwa, Rauda ta faɗa daga inda take zaune. Ban karɓa ba, wai daga nan zaki mun barka da zuwa? Tasowa zaki ki zo ki rungume ni ki sumbaci bakina. Wannan shine sannu da zuwa na kowane lokaci daga yau. Ƙasa ta yi da kanta tana murmushi har bata san sanda ya ƙaraso kusa da ita ba. Sai jinsa ta yi a jikinta yana mata raɗa. Munifa yar anta Hanifa, momi ta aiko da babban basket Mai ɗauke da kayan breakfast. Gaba ɗaya Aliyu ne ya ciyar da ita, suna nan tare da shi har azahar. Ta mamaki da ba wanda ya shigo har sannan. Sai ta yi wa Jalila naci su zo, amma suka ƙi zuwa. Aliyu tun da ya fita masallaci sallar azahar bai dawo ba har kusan 3. Lokacin ne su Anti Munubiya suka zo da kayan gara. Ba ƙaramin kuɗi Alhaji Ibrahim ya kashe wajen ganin ya yi wa Rauda gara ba. Ya ce tuwon girma miyar sanama. Mama kanta sai da ta yaba da uban kayan da aka ba su nasu, su Anti Munubiya suka shigarwa da Rauda nata ɓangaren ta. Ƙarfe 4 aka zauna zaman ajo. Yan uwa sun yi ƙoƙari sosai da sosai. Ango da amarya suka sha kyautar kuɗaɗe wajen yan uwa da abokan arziki. Amma Junaid da Juraid sosai suka yi bajinta wajen ganin sun fitar da 'yar uwar tasu a kunya. Bayan ma Junaid da duniyar ƙwallo ke ji da shi, shi yasa ya ta zuba wa Rauda kuɗi kamar bai san ciwon sa ba. Gaba ɗaya kuɗin da Rauda ta samu Sajiya Azima suka wuce da su gidan Munubiya. Na angon Aliyu shi ma Momi ta cire masa malin malin ɗinsa, a ciki aka haɗa kuɗin zuwa ciki. Rauda gaba ɗaya a gajiye ta koma sashinta, wanka ce sannan ta sallar magariba. Sai sannan yan uwan mama da sauran yan biki suka shigo suka ga ɗakin amarya. Kowa ya shiga da ɗakin yake fita a bakinsa, ana yaba kyau da tsaruwar sashin nata da kiyasin kuɗaɗen da aka narka a ɗakunan nata. Dangin Abba ma yan batayya, kowa sai san barka. Jalila, Rufaida da Jadida su suka gyara gidan, komai ya koma daidai, suka kashe ɗakunan da turaren wuta har babban falo, sannan suka yi wa Rauda sallama suka wuce cikin gida. Aliyu bayan sallar isha ya dawo gidan, tunda aka tashi daga ajo suka fita shi da Kamal. Sai sannan ya dawo ya tarar har Rauda ta kwanta barci, ya tashe ta. Wai daman sai ki iya barci ban dawo ba, daga yau duk inda na je a jira na dawo tukunna. Rauda barci fal idanunta ta ce, barci nake ji sosai Aliyu, idanuna har yaji suke. To watsake hira yau zami, ya faɗa haka yana tada ta tsaye, ya riƙo hannunta suka fita falo. Ya zaunar da ita saman kujera, ya shiga kicin ya fito da plate. Tana kallon sa ya juya tsiren da ya shigo da shi. Gaba ɗaya ƙamshin lafiyayyen tsiren naman da ya ji kabeji da albasa sai tururi yake, gaba ɗaya ƙamshin ya mamaye ɗakin. Aliyu da kansa ya ciyar da ita naman, ya ɗauko lemo da ruwa mai sanyi ya bata ta sha. Tare suka wanko baki haɗi da alwala suka fito daga bayin. Ya ga tana shirin kwanciya. Malama, nan fa ɗakin ki ne, ki zo mu je ɗaki na, yau can za mu kwana. Ka tafi kai kaɗai, ni a nan zan kwanta. Ji ce kawai an yi sama da ita, ta zaro idanu tana dariya. Aliyu, ka ajiye ni, zan je da ƙafafuna. Bai saurari mai take cewa ba, ya fice daga ɗakin. Idanunta rufe gaba ɗaya, kunya ta kama ta ganin yadda Aliyu ya ɗauke ta kamar wata bebi. Bai daidaita ko ina ba sai a lafiyayyen gadon da ya sha shimfiɗu masu kyau da tsaruwar ɗakin ya wuce misali. Wani sanyin ƙamshi na musamman ke tashi a ɗakin. Tana kallon sa ya cire kayan da ke jikinsa, ya rage daga shi sai gajeren wando. A hankali yake takowa har zuwa inda take. Doguwar rigar bacci ya ɗora mata akan cinyarta yana wani haɗe rai. Ki buɗe ido ki kalle ni. Sauran maida idanun nata ta yi ta rufe gam haɗi da ƙanƙame jikinta tana ƙara. Aliyu, ka sa riga dan Allah, na ƙi ɗin, maza canza kaya, bacci nake ji. Yanayin murya da ya magana ya sa bata musa masa ba. Ta miƙe tana hangen ƙofar bathroom, ta je ta canza rigar. Rauda, a nan zaki canza rigar, in ba haka ba billahi lazi zan cire miki da kaina. Tsam ta tsaya a inda take na 'yan mintuna kafin ta juya ta shagwaɓe murya. To ka rufe idonka. Taɓe baki yayi kafin kuma ya kwanto a gadon ya juya mata baya. Hakan da ya bata damar canza kayan, ta wuce ta kwanta nesa kaɗan da shi. A haka bacci ya gaba da Rauda. Sai da Aliyu ya ga tai barci kana ya sa ta a jikinsa yana murmushi. Kiran sallar asuba ya farkar da su daga daddaɗin barcin da suka yi. Alwala Aliyu ya fita masallaci. A sahu ɗaya suka yi sallah da Daɗi. Ana idar da sallah Aliyu ya yi addu'o'i da azkar ya koma gida. Bai tsaya sun koma tare da Daɗi ba kamar yadda suka saba a baya. Rauda na idar da sallah a daddafa ta azkar, wani irin barci ne a idanta. Hakan ya sa ta koma ta kwanta. Sanda Aliyu ya shigo tana barci, murmushi ya yi, cire jallabiyar jikinsa ya kwanta kusa da ita. Wani yanayi na daban ya shiga sanda ya kwanta kusa da Rauda. Kasa saita kansa a hankali cikin nutsuwa ya raba Rauda da gaba ɗaya kayan jikinta. Jikinsa na rawa sosai ya fara sarrafa jikinta. Cikin tsoro ta buɗe idonta tana kallon Aliyu da ya fara fita hayyacinsa. Sak ta yi tare da kau da kanta gefe, hawaye na gangarowa daga idanunta. Tana jin sa yana yanda ya so da jikinta, ta kasa kyakkyawan motsi saboda yanda yake komai da zafi-zafi. Ba ta yi aune ba kawai ta ji ya fara addu'ar saduwa da iyali. Wata ƙara ta saki lokacin da jikinta da nasa suka haɗu da juna. Ƙarar da hatta ginin sai da ya amsa. Wani raɗaɗin azaba ya ziyarce ta. Duk yanda ta so ƙwace kanta ta kasa, hakan ya sa ta yi sak tare da shishshekar kukan azaba. Aliyu tsawon lokaci yana a wannan yanayi. Lokaci ɗaya jikinsa ya saki, wani zazzafan zazzaɓi ya rufe sa gaba ɗaya ya sakar mata nauyinsa.
Yayin da ita kuma ke fitar da numfashi. Lokacin da ya dawo duniyar, rungume Rauda hawaye na zuba daga idanunsa suna gangarowa jikinta. Santa na daɗa huda zuciyarsa. Buɗe lumshassun idanunsa yana kallon Rauda da gaba ɗaya fuskarta ta ɓaci da hawaye. Labbanta ya sumbata kafin ya zare jikinsa daga nata, ya kwanta a gefenta yana mata raɗa a kunnenta kafin jikinsa ya fara wani irin rawa kamar na mai zazzaɓi. To mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna Yanayin Rayuwa.
Ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.